الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shafi na nawa ne muka tsaya? Ban ji ba.
88.
88. Daidai ina? Walubsul harir, da sa tufan alhariri, waddibaji, da manyan riguna, amma akwai alhariri a jiki su ma. Faransanci ne, Farisanci kai nake so. Ya ce albina'u alal qubur, da gini akan kaburbura, wa tajsisuha, da ƙawata su, a yi gini, a kawo siminti da yashi a yi gini, wani ma har da wani farin dutse a jera su, ko a kawo tile mai zane a ɗora, wani ma har da rodidduka fararen ƙarfe a gyara da fenti da waye, har da fitilu ma wasu suke sawa, fitilun ma kala-kala. Wannan duk ba Islam ba ne. Wa shaddur rihali li ziyaratiha, da ɗaura abin hawa domin ziyartarsu. Sai ce izamul mauti, girmama mutuwa, wa takhariqu thiyabi inda nuzuli, da keta tufa yayin saukuwar mutum. Mutum an mai rasuwa sai ya damu, ya rude, yana kuka, yana yaga riga, yana tashi, yana faɗi, yana ce ya haƙuri, an yi haƙuri, yana ihu. Allah ya kiyaye. Wa taswidul abwabi, kuna fahimta ai, da rufe ƙofofi. Wa jassun nawasi, da tsaga kumatu ko tsige gashi. Wal julusu ala babil mayyiti ba'da dafni, da zama a ƙofar wanda ya mutu bayan an binne shi, zaman makoki bid'a, ba musulunci ba ne, ba Islam ba ne. Wattikhadhu ahlihi da'aman liman atahum, da riƙan ma ɗan uwan mamaci su riƙa yin abinci ga wanda ya zo musu. Wa mabitun nasi indahum, da mutane su riƙa kwana a wurinsu, duk ba daidai ba. A da ka zo ka yi ta'aziyya ka tafi. In baka samu daman zuwa ba, duk inda ka haɗu da su, ita ba ta tsufa. Ko yaushe ne ka haɗu da wanda aka mai rashi sai ka mai ta'aziyya. Wannan ɗan bawan Allah ma mun ji an ce ya yi wasiya, ya hana zaman makoki. Bashir Tofa ya hana. A can ajin wani ya ce jiya ya bi titin falau ba kowa, sai dai 'yan motoci haka, kowa ya zo ya ta'aziyya ya tafi. Ce da ba don ya yi wasiyan nan ba, da ƙila titin nan ɓangaren kudu da arewa duk an sa kanofi, an jera da taburmai, wannan ya zo tsohon, wannan ya zo tsohon najadun na ya zo tsohon ɗan gwamnan na ya zo tsohon, an cika wurin dam. Amma da yake ya san sunna, sai wasiya ya ce shi babu wannan, kowa zo ya ta'aziyya ya tafi. Kuma dama mun ji labarin an ce mana a masallacinsa wannan nan tsohon gidan nan nashi, nan ne aka fara sallar tahajjud a garin nan. To kaga ya fahimci sunna kuma yana sabgoginsa na rayuwa. Kuma wannan hana zaman makokin nan ya nuna cewa yana tare da sunna sosai, insha Allah. Allah ya ɗorar da 'yan bayansa kan bin sunna. Qira'atul Qur'ani wal azani bil alhani. Karanta Alqur'ani ko kiran sallah da alhan, da lallauya murya. Ka zo kana karanta Qur'ani, kana jan wani gunnar da babu ita, kana wani kwana da babu, da wata lanƙwasa da babu ita. Ko kiran sallah, Allahu Akbar, wannan babu shi a musulunci. Yanzu duk mai yin wannan da zai gama ka ce mai akara kalla bismillah, ina so in ƙaru wannan kwane kwane kwanen nan da Allah cikin sahabbai an gaya mana inda za mu samo asalinsa, ba zai gaya ma. A in ƙira'a Qur'ani kake so kuwa, malaman tajwidi Allah ya saka musu da alheri, duk ƙira'o'in nan kowace ce sun mata ka'idarta. Ba Qalun za ka yi ko Tangimi ba, ko me za ka yi suna da dokokinsu, Hafsu da Warshu da wacece, duk kowace ce ka bi dokar kawai ka huta. Amma ka ƙaro wasu abubuwa naka don dai Allah ya ara ma murya da lafiya da waye da sauransu, wannan ba daidai ba ne. Wa zakhrafatul masajid, da ƙawata masallatai, a kashewa masallaci kuɗi, a yi mai har abin da ba amfani, ba daidai ba ne.
Ya ce wa min albidai qira'atul Qur'an wal azani bil alhani, yana daga cikin bid'a karatun Qur'ani ko kiran sallah da lallauya murya, wa tashbihuha bil ghina, da kwatanta shi da waƙa. Wa min albidai tahliyatul masahifi, yi wa takaddun Qur'ani kwalliya har ta wuce iyaka, wa zakharafatul masajid, da ƙawata masallatai, wa tadawilul manabir, da tsawaita mumbari, al'ujrati alal azani wal imamati wa ta'limil qur'ani wa taghsilil mauta. Karɓan albashi ko lada, ku ne masu koyarwa ko? To ku saurara ku ji. Karɓan lada akan kiran sallah ko limanci ko koyar da Qur'ani ko wanke mamaci bid'a ne. Daga yau albashinka ka yafe masu, ba kai ba. Kun gane ai ko? Yawwa, in Qur'ani an baka subject din Qur'ani to ba magana albashi. In ka karɓa to ka yi bid'a. Da na ga wannan sai ni ma abin ya kulle mun kai, na je na samu malamin mu. Ce, akar makalla ya ga wani maudu'i, ya ce eh ƙwarai ko haka maudu'in yake. Ya ce amma akwai ma'ana guda biyu. Na farko, mai yin waɗannan ladani ko limami ko mai koyar da Ƙur'ani ko wanke mamaci, duk abin da aka baka ba a isa a biya ka ba, sai dai san maka aka yi a babin ihsani kawai. Kuna fahimta ai? Amma wai an biya ka ladanka, a babu wannan. A ɗaya fuskar ke. A ɗaya fuskar kuma shi aka yi ai in ka ɗauka mu fara da limami. In an gina masallaci aka sa ka liman, to in ana so a sauke haƙƙi su gina ma gida, wasu ɗau ɗawainiyanka, ba albashi ba. In an ce albashi ba a ƙayyade yake, la yusminu wa la yughni ba, mafiya muna ɗauka albashi ba. Waye albashinsa ke ishe shi har ya yi rara? Babu. Ce a'a, in an sa ka liman mataki na ƙasa ko na jiha ko waye, a ɗebo in buƙatar ka 500,000 ne, a ɗebo 1,500,000 a zo a ajiye ma. Sannan muhsinun masu kyautatawa a masallacin su ma su riƙa ɗebo zakkansu, a'a ba ma zakka ba, kuɗinsu sosai su danƙara ma su ajiye ma, kafi ƙarfin wani budget, kamar wani budget za a yi maka na musamman. Saboda a matsayinka na liman dole akwai bukatu za su zo, ba ma naka ba, mutane ma daga wurare za su zo. Abiru sabili wurin liman da zo, liman eh ina tafiya daga Sokoto zan je Maiduguri, an zo an mana tatil a hanya, saboda haka bani yan kuɗin da zan ƙarasa, wurin liman da zo, waye waye da sauransu. Ya ce na biyu, ku da kuka sa shi liman, jigon rayuwanku na ibada duk a wuyansa yake rataye. Kuka bashi yana buge-buge, ya ya ciwo muku haram, Allah yake karɓan ibadarsa, gaba ɗaya kun shiga ciki. Kun hau mota mara taya lafiya kenan, duk mutuwa za ku yi a banza. Kuna fahimta ai? Ce a'a, dole a kula da liman, a kula da shi kula ta kowane ɓangare na rayuwa. Au, to in dai za a mai sosai irin wannan, a ganan ka zo ka ce za ka ba shi wani ɗan albashi, ai ya wuce wannan. Kamata ai liman ya fi ƙarfin a ce wai albashi ne zai riƙe rayuwarsa. Allah sa kun fahimce ni. To shi fasar da yawa gurin kenan. Ce amma in duniya ta lalace, shi kenan an sa ka liman dole tunda an tsare ka. In an naɗa ka limamin masallaci ba za a ɗau ɗawainiyanka ba. To sa na'ibai mutum biyar. Kun gane kuwa? Yawwa, kar ka wahalar da kanka. Kai ne liman, kana na'ibi na ɗaya, na'ibi na biyu, na'ibi na uku, na'ibi na huɗu, na'ibi na biyar. In ka akwai na shida ma ku ƙara. Tadda kasuwancin ka ya tafi, ka tafi kasuwa. Na'ibanka su zo su ji, wannan ya zo ya yi sallah, wannan ya ku riƙa taɓawa. Kun fahimce ni kuwa? Yawwa.
One touch kenan.
Yawwa, wannan ya taɓa ko ku raba. Ni da safe ina nan zan yi sallah asuba. Amma da azahar na tafi laccara a kwaleji ko na tafi makaranta sakandare ko whatever ina koyarwa. Kai na'ibi akwai wani ka nemi wani tela kusa da wurin. Kai ne na'ibi mai sallah da azahar. Kun fahimta ai? Wannan ya tafi islamiyya yana koyarwa da yamma, sai ku nemi wani na'ibi na magariba. Haka duk ku rarraba, shikenan masallaci sai a riƙe shi a haka. Amma ka hana, ka zo ka ce wai za ka tare a wurin, kuma ba su san amfanin ka ba. To.
Wannan ba ƙaramin jefa kai cikin garari ne. Ka san matsala kuwa, hula sai ta gagare ka sawa. Su duk wacce ka nema wani ya zai kai wannan wallahi kan ku bashi. Wani ma kana zuwa kowan ya ce mutumin banza miskini wanda bai iya ko riƙe kansa. Ka zo gida wai kana son ƴata, me zan baka? Liman guda fa. Wannan shine gararin, sai mun fahimci wannan. Kuna fahimta ai? To haka koyar da Qur'ani. Haka shi koyar da Qur'ani. Kana koyar da Qur'ani, an san ƙimar Qur'ani da mutuncin Qur'ani da darajar Qur'ani. Duk wanda yake shekara irin 30 baya ya san in ka je tsangaya za ka ga almajiri ya fi 1000. Akwai masu tsangayu 1000 ko fiye da haka. Amma shi malam ɗin in ya fito, ka san kun san zai yi sati, sati 2, wata bai fita waje, yana gida kula da yaran nan yake. Amma yana ci yana sha, in ka gama wata rigar da yake sawa sai ka ji lalle wannan fa albashi bai isa ya saya mai wannan rigar ba. Ba ma shi ba, manya-manyan gardawan sama wasu ma sun yi aure, ya saya musu 'yan ƙananan gidaje kewaye da shi, su ne suke taya shi kula da tsangayar, kuma a nan suke ci, a nan suke sha, ba sa zuwa ko'ina. Kaga an san Ƙur'ani da daraja kenan. Wannan albashi ba zai riƙe su. To nawa za ka samu su albashi? Amma in kaga gardi ya ƙasaita, ya ji ya yi gunda, ya yi gunda, ya gaji, an tashi ya zo ya samu wani benci ya zauna, ya samu wani farash rigarsa ya goge ta tana sheƙi, ya goge baki yana dariya, kaga haƙoransa kamar auduga suke fitowa. Ai da daban, yanzu daban. To irin wannan kaga an nuna an san balo na Ƙur'ani ke. Wannan albashi ba zai iya riƙe shi ba. Allah sa kuna fahimta. To amma kai yanzu ko Saudiya, an gaya mana, ɗalibin da ya haddace Ƙur'ani ya samu admission a Jami'atul Islamiyya, Kulliyatul Qur'an, allowances ɗin da ake bashi duk wata ya fi wani ma'aikacin albashi a nan garin. Allowance mai baiko ne, in dai yana da ɗan tsami da tanadi, in ya dawo nan ya kama kasuwanci, in ya ga dama ba sai ya yi aikin gwamnati ba. A in muhalli ya sa gaba zai gina gida. Saboda mai sun san alfarma Alƙur'ani. Malam Shekarau, Allah ya ji kanshi, ba dan ya mutu ba, da ya aka karanta mai irin wannan, da ya samu gwamna ya ce to dama ta samu, za mu ɗaga masu Ƙur'ani. Sai rubuta takarda ya kai majalisa, duk wanda ya haddace 60 a bashi albashin mai digiri. Oh, ashe kun sani ke. A bashi albashin mai digiri. Amma kila majalisan babu mai ko 30 mai kyau ma kila babu a cikin majalisa. Suka kakkaɓe takardar, suka gare wannan ba kaman bai da wayo. Suka yi mai shatale tale tale, suka daga ƙarƙashin kafet suka cillar da ko labarin ma babu mai tayarwa yanzu. Saboda me? Saboda ba a san amfanin Qur'ani. To tunda mun zama haka, sai a zo a yi ta ƙiƙi da ƙiƙi. Kana malami wani bugo ma, ba ma a Islamiyya ba, ko a gida ne, wani bugo ma wani akar makalla, ina so ku samu wani ɗan ɗalibin ku ya zo, ina da yara guda biyu, ya zo ya musu extra lesson. Ba kunya ba kara. To Alhaji, ya me za ɗan mai? Eh, ƙwarai kuwa. Kuna fahimta? Eh, me za a ɗan mai? Eh, zan ba shi 6,000 ko 10,000, waye waye. Ce a to ba komai, insha Allah za mu saman ma yaro wanda zai iya tsare su, amma wanda zai iya tsare su har ya ba su ilimi na Qur'ani. Ta yi wannan ba magana wannan 'yan kuɗin suke ba. In ya ga wani tawile tawile ka ƙara mai sharhi. Sai ai Alhaji yanzu ai baka sa abin da yake faruwa. Ai ƙwararrun malamai irin waɗannan wanda suka yi karatu mai kyau da tajwidi har suna iya ba da shi, tsada suke. Masu kuɗi ɗauke su suke. Kuma in sun ɗauke su sai ka ga yaro an ɗauke an siyo mai wasu 'yan shaddoji ya yi ɗinki irin na gidan. Kuma a siyo lifan sabo a bashi don ya dace da yanayin gida ya ba su ilimi. Da ya ji haka, eh, ka ɗan sa full stop ka ɗan jira shi ka ji. In ya kashe waya, kashe waya kawai, ba da gaske yake ba, ka ƙyale shi. Bai shirya ba. An yi wani ɗan sharhi ne, to sai ku ɗan daidaita. A samu wata matsaya sai a tsaya, sannan ka tura ɗalibinka ya je ya riƙa koya wa yaransa karatu. Saboda zamanin ya canja.
Ba ƙarami ba.
Rayuwar ta canja. Mutane akan Ƙur'ani ba su san ƙimarsa ba, ko kuma sun manta, ko kuma shaiɗan da wahalhalun rayuwa ya shagaltar da su. Saboda haka sai ka ga ana gwada ko, amma bare a makaranta, ai yana zuwa yana dire ma ɗaya, gaya mai nawa zai bayar ka koya wa ɗansa Ƙur'ani. In bai yadda ba ya ɗau ɗansa.
Wannan shine gaskiya na gaskiya. Allah sa kun fahimce ni. Hayin an dawo wancan babi, to ba magana albashi. Amma abubuwa sun lalace sun zama haka, to sai a riƙa yi ƙiƙi da ƙiƙi kawai. Ka riƙe kanka. Kuna fahimta?
Kuma malam, 'yan biɗa sun sa mutane a cikin hazo.
Eh?
Ba a ganin juna.
Ban ji ba.
'Yan biɗa sun sa mutane a cikin hazo, ba a ganin juna.
Ah to, ai duk matsaloli ne sai a tafiyansu. Menene alhayatu tuqaddaru bi qadariha. Yawa, to wannan shine. Saboda haka na yi dogon shari. Abu na ƙarshe, wanke mamaci. Wanke mamaci a musulunci, yan uwan mamaci, mahaifinka ya mutu, to kai ne ya kamata ka wanke shi. Mutum ya mutu, matarsa ita ya kamata ya wanke.
Malam, uzurin kamar mai rauni wanda ya san muhimmancin Alkur'ani amma ba zai iya ɗaukar nauyin abin da aka ɗaura masa a makaranta.
Sai ya nemi makaranta ta yan ana kallawa irin nasa. Ka fahimta? Ai kullum ya amalu ala shakilati. Kalli hannunka, Allah bai duniya kowa hannu daidai ba, kowa da daidai daidai, menene ƙwarya daidai Daidai ruwa daidai tsaki.
Ruwa daidai tsaki.
Ka tsaya inda waya kifa inda amri wa, ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Yawwa, shi yasa ai aka ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. Ka kai shi makarantar ya ana kalla, in ka je ka dawo kuma kai ka zauna a gabansa, saboda kai ma ka yi karatu. Amma ka zauna kallun aina ma yuwajji la yati bi khairi, wannan musulunci bai san haka. Ka zama a rataye kai, kai baka iya ba kuma ɗanka ka ajiye shi, shi ma kai ma ya gaje ka. Kai baka iya ba, shi ma ya zo bai iya ba, ɗansa shi ma ya zo jikanka kenan ko shi ma ya zama duk tsummun bukumin oyon suna ta jeruwa kawai. Haka rayuwar ta zama. Amma in ka gane ka kai shi iya daidai ƙarfinka, maimakon ka bar shi yana watan gari a titi, in ya dawo kuma zauna gabansa, kai zu sai ku yi ɗan musaffa da shi, babarsa in ka tashi ta ma ta ɗora da haka, sai ya samu abin da zai samu. Ai dama a ilimi ba za a yi daidai ba, in a yi daidai ba za a gane waye jahili waye mai ilimi. Allah sa na amsa ma tambaye ka. Eh, yawa, to wannan shi ne. Shi kuma wanke mamaci, shi ma dai ƙoƙarin da yi, yan uwan mamaci su ne kamata su yi wa ɗan uwansu wanka. Amma in ba su iya ba suka samu wani, to ya kamata su mai ihsani. Duk abin da za su bashi ba za su biya shi, saboda wanke gawa ba ƙaramin aiki ba. Ba ku san abin da ya sa ta mutu ba. A tayu yana da wasu cututtuka na gado, a yana da wasu cututtuka masu yaɗo, wanda ya balantiya ya wanke shi nan, to ba ku san ba iya abin da ya ɗauka ba. Tayo a nan zai ya rabu da wani abin da shine zai zama ajalinsa. To don ka bashi wani ɗan sama nan ba ka san me ka bashi, wani ma ko sannu ba a ce mashi, saboda rayuwar mu yadda ta zama. A shi ma irin waɗancan ne an ga kimar shi. Yanzu ƙasashen da suka ci gaba su ma'aikata ce ta masu wanke gawa kawai haka. In an ma rashi sai ka sanar da su, su za su zo su ɗauke ta su mata wanka, sannan su kai ta masallaci, ai mata sallah, su kai ta makabarta. Da sun kai ta gate ɗin makabarta, su kuma sun gama aikinsu. Masu kula da makabarta su za su karɓa. Kai kuma ka raka in kana so ka raka, in ka raka, in ka so kuma daga nan da an yi sallah sai su karɓa abin su, ka dawo gida kuma ka riƙa karɓan ta'aziyya. Amma su da aka ba su aikin wanke gawa, an tanada musu komai, kayan aiki da omo da kayan kariya da waye da sauransu, kuma da albashinsu. Amma duk sadda suka je wankan gawa in ya faru, to suna da menene, duty allowance. Saboda wannan iya wanda ya je wannan aikin shi zai a bashi wannan. Ka gani? Amma mu kawai saboda musulunci an taimake ka, amma ko cikanka ba ka ce. Wani ma an mai ma yana jin haushi kuma ya kasa yi. To ka yi da kanka. Ya sa musulunci ya kalla kai za ka yi da kanka. Amma in ka kasa yi wani ya ma, to kamar isa ne. Allah sa ku gane. Ya ce albara'atu min kulli ismin khalafa sunna, yin baram-baram ko kuɓuta daga duk wani suna da ya saba wa sunna. Cikin mutane akwai masu sa sunaye irin na tsarkake kai, irin su Zaharaddini, Shamsuddini. In akwai Shamsu a nan ku yi haƙuri fa, karatu ne ko? Yawwa, Fakharuddini. Me Fakharuddini? Alfaharin addini. Ya zo ya zama ɗan iskan gari. Ina addini zai alfa? Zainul Abidina, adon masu ado, masu bauta. Ya zo ya ƙi bauta, ya zama fanɗararre. To irin wannan sunaye na tsarkake duk ba a son su a musulunci. Kuna fahimta ko? A kai ko digiri bai gama ba, amma an Matasa suna ce mai dokta, yana gyaɗa kai, doktor, yana jin daɗi. Ba daidai ba ne. Kuna fahimta ai? Yawwa, hajiya bata ko airport bata taɓa zuwa ba, amma in an zo gidan sai an ce mata hajiya, sannan ta ji daɗi. In baka ce hajiya ba to ka ji haushi kuwa. To kaga irin waɗannan, a aro suna a raɗa ma Goni, Mahiru, wane ne, wane ne, wane ne. Duk musulunci bai yarda da irin waɗannan sunaye na addini ko na kambama kai ko na tsarkake kai ko na nuna kai daban ne cikin mutane. A mutane su bata sun da suna ce ma ustaz, kai kuma kana jin daɗi wai an ce ma ustaz. Ka ɗage wando da ɗan gemun ka kut, kana ɗan asuwakinka, ka zama ustaz. Suna wannan ba wai gaskiya yake har zuciyansu ba, wurgi da izgilanci kawai suke maka, kai kuma kana ganin burgewa ne. Ba daidai ba ne. Kuna fahimta ai? Ya ce wa mina sunna, akwai daga sunna, tamamul iman, cikan imanin mutum, wa kamalihi, da bunƙasarsa, albara'atu min kulli ismin khalafa sunna. Mutum ya yi baran-baran da ƙi karɓan duk wani sunan da ya saba wa sunna. Wa kharaja min ijma'il umma, ya fita daga ijma'in malamai. Wa mubayanatu ahlihi, da rabuwa da ma'abota irin waɗannan halayen. Wa mujanabatu man itaqadahu, da yin gefe, janibu kenan ko? Yawwa, da yin gefe duk wanda ya kudurta irin wannan. Wa taqarrubu ila Allah, da kusanta ga Allah, bi mukhalafati, na sabawa irin waɗannan sunayen. Wa dhalika mithlu qawlihim, misalin faɗin su, Rafida, masu yarfarwa, Shi'a, Jahamiyya, Murji'a, Haruriya, Mu'tazila, Zaidiyya, Imamiyya, Mughiriya, Ibadiyya, Kisaniya, Sufuriya, Surrat, Qadariya, Mannaniya, Azariqa, Haluliya, Mansuriya, ko walwaqifa. Duk irin waɗannan ba ruwanka da irin wannan suna. Raɗa ma wani suna, ai Ahlus sunna, mu ne sunniyuna. A kira ka da sunanka Umar, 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 Garba, Garba, Tanko, Tanko, shikenan. Kama ka tsarkake kanka. Allah ya ce, "Fala tuzakku huwa a'lamu." Shikenan. Ya ce, wa man dafa'a sifati, da wanda ya tunkuɗe sifofi. Arrahmanu alal arshi istawa, sai ce, a ba istawa ake cewa, istawla. Yadu sai a ce ƙudura kenan, da makamantansu. War ru'ya, da wanda suke cewa ana ganin Allah. Duk wayannan ka jingine su a gefe. Tun ya ce ma ya yi halala ko hadara ko halala ko ya ga Allah, ba a ganin Allah. Annabi Musa ya, a kissarsa mun gano ba a ganin Allah. Ya ce da Annabi Musa ya je wannan fadamar ko wannan kwarin, sai Allah ya ce Annabi Musa, "Annabi Musa, eh, kana cikin wani kwari tsarkakekke, cire takalmanka." Da ya ji maganan Allah, ka san ɗan adam da kwaɗayi kuma, sai ya ce, "Rabbi arini anzur ilaik." Allah, tunda na ji magananka, to ido, kunne ya ji, saura ido. Da kunne da ido ai duk halitta ne. Ya tunda kunne ya iya ji, to kamata yi ido ma. Kuna fahimta? Sai Allah ya ce mai lan, malaman nahawu sun ce lan ɗin nan ta har abada ne. Lan tarani, ba za ka ganni ba. To amma ɗabi'an mutane iri uku ne, ɗan adam iri uku ne. Akwai khaliyu zihini, akwai mutaraddid, akwai munkir. Khaliyu zihini mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa, da ka gaya mai ɗaya zai yadda. Mutaraddid mai ɗan taraddudi, eh, a'a, haka ne ba haka ba ne, waye waye da sauransu. Akwai munkir mai ƙi sai ya ji ƙarara. Sai aka fahimci Annabi Musa wannan magana fa kaman tana da nauyi, bai gamsu da ita ba. Ya gani dai, sai Allah ya ce mai, "Unzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu." To kaga wannan ya nuna mutum ba zai iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wani can ya sha shayi, ya sa katuwar riga da rawani, yana kallon ku kwala-kwalan idanu, sai ya ce ma wai ya shiga halara, ya ga Allah, ya yi wane ne, waye waye. To irin wannan duk kakka yadda da su, bid'a ne. Ya ce wa min kulli qawli mubtadi'in, da wani duk magana wato ta bid'a, Wa ra'ayin mukhtari, da ra'ayi ƙirƙirarre, wa hawa muttaba'in, da son zuciya abun bi. Fa hadhihi kulluha, wannan dukkaninsu, wa ma shakalaha ay shabaha, da abin da ya kama da su, wa ma tafarra'a minha, da abin da ya rassantu daga reshe kenan daga gare su, au qarabaha, ko ya kusance su, aqwalur radi'a, maganganu ne duk kaskantattu, wa madhahibun sayyi'a, fahimta ne mummuna, tukhriju ahla an addini, suna fitar da masu shi daga addini. Wa man itaqadaha, wanda ya kudurce da ma wanda ya kudurce su, an jumlatil muslimin, daga ayarin musulmi. Yace fa hadhihi al maqalat, wannan zantuttuka, wal madahib, da wannan fahimta, ru'asa'un, akwai shugabanninsu, min ahli dalal, ma abota bata, mutaqaddim, wanda suka gabata, fil kufri, a kafirci, wa su'il maqal, da mummunan zantuttuka. Yaquluna ala Allahi ma la ya'lamuna, suna faɗi wa Allah abin da ba sani ba. Wa ya'ibuna ala alhaqqi fi ma ya'tuna, suna aibanta ma abota gaskiya kan abin da suke zakke masa. Wa yattahimuna thiqati fi naqali, suna tuhumar amintattu cikin abin da suke cirewa, suke cirowa na hadisai. Wala yattahimuna ara'ahum fi ta'wili, ba sa tuhumar ra'ayoyinsu yanzu fassara su. Kad aqadu alwiyatal bidai, sun kulla tutoci irin na bid'a. Wa aqamu suqal fitnati, sun kafa kasuwa irin ta fitintinu. Wa fatahu babal baliya, sun buɗe ƙofa irin ta annoba. Kuna fahimta ai? Yaftaruna ala Allahi albutana, suna kirkiran ƙarya suna jingina ta ga Allah. Wa yataqawwaluna fi kitabihi bil kadhibi, suna faɗin kalmomi dangane da littafinsa na ƙarya. Wal udwani, da gaba. Ikhwanu shayatin, yan uwan shaydanu ne. Wa da al mu'minin, kuma abokan gaban mu'minai ne. Wa kaful bagin, kango ne, kogo ne na azzalumai. Wa malja'ul hasidina, mafaka ne na masu hasada. Hum shu'ubun, su al'ummomi ne, wa qaba'ilu, da ƙabilu, wa sunufun, da nau'i nau'i suke, wa dawa'ifun, da jama'u jama'u, haka suke. Yace ana azkuru ɗarfan min asma'i, zan ambato ma wani kaso daga cikin sunayensu, wa shay'an min sifatin, da wani abu daga cikin sifofinsu. Li'anna lahumul kutuban, domin su suna da littafai sun riga sun rubuta, qad intasharat, littattafan kuma sun barbazu a duniya. Kuna fahimta ai? Wa maqalatin qad zahara, suna da zantuttukan da duk sun bayyana sun yadu. La ya'rifuha al-ghurru minan nasi, baƙo ko ruɗaɗɗe daga cikin mutane bai san su ba. Wala nasha'u, haka nan wanda ya fara, min al-ahdathi, na tasowa. Takhfa ma'aniha ala akthari man yaqra'uha, suna ɓoye ma'anansu na zahiri akan mafi yawan masu karanta su. Fala'alla al-hadatha, domin saboda farau ko farawa, yaqa'u ilaihi al-kitabu, wannan littafin zai faɗo gare shi, wanda ya fara harkan kira ko wa'azi ko wa'azantarwa ko karatu da karantarwa, sai ya fara karo da irin wannan littafin. Kuna fahimta ai? Lirajulin min ahli hadhihi al-maqalat, na wani mutum daga ma'abota irin waɗannan zantuttukar. Qad ibtada al-kitaba bihamdillahi, da aka ga ya buɗe littafin da godiyan Allah, wa sana'i alai, da yabo gare shi, wal idinabi, da tsawaitawa, fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wurin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. In kaga haka, ka ɗauka littafin kirki ne, littafin mai kyau ne, kaza kaza. Thumma atba'a dhalika bi daqiqi kufri, sannan ya bibi wannan da siririn kafircinsa, wato ɗan ƙaramin kafircinsa, yana yaɗa shi a hankali a hankali. Wa khafi ikhtira'ihi wa sharrihi, da ɓoyayyen ƙirƙiransa da sharrinsa. Fa yadhunnu alhadathu, wannan wanda ya fara aikin karatu da karantarwa ko da'awa, alladhi la ilma lahu, wanda bai da cikakken ilimi ga wannan, wal a'jamiyyu, da wanda bai ƙware ba a larabci. Ajam shine wanda duk ba balarabe ba. Kuna fahimta? Wal ghubru minan nas, da ruɗaɗɗe a cikin mutane, sai ya yi zaton annal wadi'a li dhalikal kitab, lalle wanda ya rubuta wannan littafi, alimun minal ulama, bujimin malami ne daga cikin malamai, aw faqihun minal fuqaha, ko masanin fiqhu ne daga cikin malaman fiqhu. Wa la'allahu ya'taqidu fi hadhihi al-umma ma yarahu fiha abadatul awthani, tayu yana ƙudurcewa a cikin wannan al'umma abin da yake ganin sa na bautawa gumaka. Wa man baraza Allahu Wa wala shaitan, duk wanda ya ja in ja da Allah ya jibinci shaitan. Famin ru'asaihim almutaqaddimin, yana daga cikin jagororinsu wanda suka gabata, fi dalali, cikin bata, minhum, daga cikinsu, Aljahamu bin Safwan Abdal, Jaham bin Safwan wannan abdal ko batece. Wa qad qila lahu wa huwa bi Sham, an ce masa lokacin da yake Sham, aina turid, ina zaka je ko ina ka nufa? Faqala atlubu rabban, ba ribban, atlubu rabban a'budu, ai ina neman ubangijin da zan bauta mashi ne. Fataqallada maqalatahu lawa'ifun min ad-dullali, wasu jama'a daga cikin batattu sai suka yi kwaikwayo wannan maganar tasa. Wa qad qala Ibnu Shawdhabi, Ibnu Shawdhabi yake cewa taraka Jahamu salata, salata ne ba salati ba, taraka Jahamu salata 40 yawman, Jaham ya bar sallah kwana 40, ala wajhi shakkin, wai yana shakku, sallan nan da nake ta waye ne kuma wa ake mata, wai shakku yake, kwana 40 bai sallah. Yace wa min atba'ihi wa ashiya'i, akwai mabiyansa da masu goyon bayansa, akwai Bishru al-Marisi wal Mardadu wa Abubakar al-Asammu wa Ismail ibn Ibrahim ibn Ulayya wa ibn Abi Du'adi wa Burguthu wa Rabaluya wal Armaniyu. Akaramakallahu, lokaci ko? Shukran laka. Kuna fahimta ko? Wa Ja'farul Hazza'u wa Shu'aibul Hajjam wa Hasanul Attar wa Sahalul Harrar wa Abu Luqmanul Kafir. Kuna fahimta ai? Fi jama'atin siwahu, cikin jama'a wanda ba su ba, min ad-dullali, daga masu batarwa. Suna da yawa, 'yan kaɗan muka lissafo muku a nan. A nan za mu sa aya. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah ya karɓi ayyukan mu, ya gafarta mana kurakuran. Dan minti ɗaya biyu, wa amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, insha Allah. Allah ya yarda. A gobe ai sanin gaibu sai lillahi. Yanzu dai a nan muka sa aya. Allah ya kai mu gobe, sannan za mu san abin da zai faru. Na'am malam. In ba to, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, kamar yadda ni dai zan ce nake kallon ibada mu a nan, irin zaman makoki, ɗaurin aure, suna, ya saɓa wasu ƙasashe. Kamar wani waje zai zamanto aure ne kawai da an ƙulla ya daga wannan taron zai zamanto kawai na mata ne. Kowa zai tafi harkarsa. Haka in mutuwa. To amma mu wannan abubuwan ƙara.
Ka san mu musulunci, wani malamin mu yana cewa mu 'yan Afirka matsalar da muka samu ba yaƙan mu aka yi aka kawo mana musulunci, lallashin mu aka yi ta hanyar kasuwanci, ta hanyar sana'a, ta hanyar auratayya da waɗannan, ta haka muka karɓi musulunci. Saboda haka wasu al'adunmu tun ba na kafin zuwa musulunci sai muka shigar da su cikin musulunci, kuma ba mu rabu da su ba. Haka muka karɓi, muka cakuɗa su da musulunci. Ƙila musulunci in ka kasa abin rayuwarmu kashi uku, kashi biyu ne musulunci, kashi ɗayan al'adunmu ne wanda ƙila muna da su tun kafin zuwan musulunci. Ya ce amma da yaƙanmu aka yi, aka tantance, aka raba mu da al'adunmu gaba ɗaya, sannan aka kawo mana musulunci muka karɓa, da wasu al'adun ma an manta da su, ko labarinsu ma ba a yi. Allah sa ka fahimci. Saboda haka dole ba maganin waɗannan sai karatu da karantarwa da wa'azantarwa da waye da sauransu shine, kuma ko shi ba zai fa rage su gaba ɗaya ba. Sai dai ɗan sassauta su dai haka, ya rage musu armashi da ƙwari da kwarjini da sauransu. Allah sa ka fahimci. Da wannan shi ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa